Magabata na ƙwarai daga cikin fikirarsu da tunaninsu za ka samu akwai hikimomi da suke ajiyewa. Wasu ayyukan alkhairi za su ajiye su, ba za su shigo da su ba sai an shigo watan Zulhijja.
Kamar yadda ake lokacin Ramadana.
Yau kamar yadda ake lokacin Ramadan, wasu suna ƙoƙari zakkansu ta zama sun yi su a ciki, wasu suna ƙoƙari sadakokin su zama sun yi su a ciki. Idan mutum yana da hiba, yana da wata kyauta mai daraja da zai yi wani, yakan danne zuciyarsa ya yi haƙuri duk da son yayi wannan abin, zai bari sai a farkon watan Zulhijja 10 sai ya bayar.
Ok, ita alheri a cikin wannan kwanaki daban ne.
Daban, an ce babu wani kwanaki wanda Allah ya fi son alheri a cikinsu kamar su. To za ka ga ana maka umarni da ka gaggauta aikin alkhairi, kamar yadda wani sha'in yake cewa wala tu'ajjil amala al-yawmi ila al-ghadi, kada ka jinkirta aikin yau ka ce sai gobe, li alla gadan ya ce wa anta faqiru, tana iya yiwuwa a ce gobe kuma kai baka nan, Allah ya ɗauki ran bawa, ka gane? To ana gaggauta aikin alkhairi, amma kuma ana jinkirta wasu ayyuka na alkhairi manya-manya ba don wani abu saboda a yi su a cikin wannan kwanakin.
A yi su a cikin wannan kwanaki.
Duk da wasu malamai sun ce idan ka riga kayan niyya za ka bayar, in watan Zulhijja ne za ka yi, to ka yi wasiya. Idan Allah ya kai mu watan Zulhijja, na ba wani abu kaza, amma zan danka masa idan muka shiga cikin watan Zulhijja. In Allah ya yi bana nan, in an shiga watan Zulhijja kuma shi.
Ya zama wasiya.
Ya zama wasiya, saboda ai abin da ake gudu, kar ka je kai baka bashi a wannan lokacin ba, kana jiran shekara ta kewayo wani watan Zulhijja. Ka san mutanen mu ne yanzu, idan sai ya shiga mutum tun daga wannan watan Zulhijja ana gamawa, yanzu ana shiga watan farko na Muharram sai ya ce ai zan ajiye sai 10 Zulhijja. Kaga sai yayi shekara kenan bai bayar ba.
Bai bayar.
To in kuma shekara ta kaddara yana cikin waɗanda ba za su halarci wannan shekara ba, kaga shikenan yayi asarar ladan da zai bayar na wannan kyauta. To shi yasa malamai suka ce wa yustahabbu, ana so an yarbituha, wato an yarbituha bil wasiyati, ya kulle abin da wasiya, ta yadda ko da a ce bai nan wasiya za ta yi aiki. To kaga na daga cikin ayyuka na alkhairi mutum ya dinga yin sadaka ya tara. Akwai mutane masu basira mana. Akwai wani bawan Allah, mutum biyu ne, ɗaya na san ka san shi, ɗaya kuma na san baka san shi ba. Mukan yi shawarwari da su da kuma aminansu. Ɗaya wani ɗan majalisa ne a can wajen mu jihar Yobe. Shi yana ajiye ayyukan alkhairi, yakan tambaye ni aiki na kaza, aiki na kaza, aiki na yanzu na san ba an shiga 1 ga wata ba, to har 10 ga wata na san insha Allah akwai ayyukan da suna ajiye za a yi su. Mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne kuma mai himma.